Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yamma. An kama wani soja ya sayarwa da ɗan fashi bindigarsa ƙirar AK-47 a wannan rana. Shi dai wannan ɗan fashi da kuma garkuwa da mutane matashi ne ɗan shekara 34 da ake zargi da yin garkuwa da mutane mai suna Samson Ibiwe. Ya bayyana cewa ya samu bindigarsa ƙirar AK-47 daga hannun sojan Najeriya wanda yake aikin Operation Lafiya Dole a yankin Arewa maso Gabas. Ya kuma ƙara da cewa sojan ya sayar masa da bindigar a kan zunzurutun kuɗi naira 300,000. Jaridar Sahara Reporters ta rawaito wannan labari. To, Allah ya shige mana gaba, Allah ya ba mu wadatar zuci kuma ya raba mu da son zuciya. Muna fatan za ku danna mana subscribe. Mun gode.